الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربكم أعلم بما في نفوسكم، إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا.
Kawo mutane ma baka kawo.
وآت ذي القربى حقه والمسكين وابن السبيل.
Ba damuwa, zan karɓa ne.
ولا تبذر تبذيرا، إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين، وكان الشيطان لربه كفورا.
Gaskiya ne.
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna karatu a Suratul Isra'i, kuma suran Bani Isra'ila, kuma suran yana karantar da muƙarana. An ce muƙarana, idan mutum wato musulmi bai da tunani irin na muƙarana, to suka ce bai da hankali, don da muƙarana ake gane gaskiya. Akwai littattafai da ake rubuta su da Larabci, amma kuma littattafan ba na addini ba ne. Waɗansu ma zagin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne aka rubuta da Larabci. Wasu kuma magana ne na sabo aka yi shi, amma an rubuta shi da Larabci. To in baka da ilimin muƙarana, ba ilimin kuma a takarda ake karantawa ba, a'a, a kwakwalwan kowane ɗan adam yana da shi. Shine abin da zai tantance wanne ya fi wani, wanne ne daidai, wanne ne gaskiya, wanne ne barna. Shine muƙaranan ilimi. Ai kaga kowane ɗan adam yana da shi. To shi Qur'ani, Suratul Isra'i, abin da ya zo yake karantarwa, yana karantar da ilimin muƙarana, wato ka haɗa abu yadda za ka gane wanne ne daidai, wanne ne ba daidai ba. Ɗalibai, ina gaya muku irin waɗannan, ku ne manyan gobe. Idan kun yi nisan kwana, wato za ku ga abubuwa da yawa lokacin mu mun mutu ma. Amma ku ɗalibai za ku ga abubuwan da za ku sha mamaki. Sai lokacin da kuka zo kuka danna karatu nan, sai ku ga kamar cewa ya ne na gane. Saboda shari'a ne ya faɗa haka. Idan mutum Allah ya ba shi nisan zamani ko nisan kwana, to zai ga saɓanin abubuwa iri-iri. Zaman auren nan da ake yi, wata rana sai wani ya zo ya ce ma kada mata su zauna zaman aure. Idan ka samu tsawon zamani, shekaru, wani sai ya zo ya ce muku ma lullubin nan, wato kar ku yi lullubin nan, ƙauyanci ne. Idan an zo an samu tsawon zamani, kun yi nisan kwana, za ku ga ana faɗa da wanda zai ce a yi lullubi ma. Idan kun samu tsawon zamani, shekaru masu yawa, wata rana za ku ga da malamai ake dakuwa. To duka wannan ba daidai ba ne. Faɗa da malamai faɗa ne da annabawa. Ina fata an gane. In dai don mutum ya gaya maka gyara kayanka, to in ji Bahaushe ce bai zama sauke muraba ba. In dai ka tabbata ya gaya maka gaskiya ne, ka yi haƙuri ka karɓi gaskiya ko da ba ka son shi ka karɓi.
إن الذين يكفرون بآيات الله.
Allah ya ce amma dai waɗanda suke kafurcewa ayoyin Allah na Alƙur'ani.
ويقتلون الأنبياء بغير حق.
Yanzu kan babu annabi. Amma sai
ويقتلون الذين بالقسط من الناس.
Allah ya ce da waɗanda suke kashe mutane da suke umarni bilkisti, wato su yi aiki mai kyau. To idan waɗanda suka zo suke
إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين.
Waɗanda suke kashe annabawa kuma suka kafirce ma ayoyin Allah, shine Alƙur'ani, kuma suka kashe annabawa.
ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس.
Kuma har yanzu dai wato suna kashe annabawan nan ba tare da sun musu laifi ba. Wani annabi laifin da annabi ma zai maka? Annabawa ba sa zalunci, annabawa ba sa ha'inci, annabawa ba sa gulma, annabawa ba sa ƙarya, annabawa ba sa cewa ba a ce ba, annabawa ba sa kyafta ido. A shari'ar manzon Allah haramun ne manzon Allah shi a wajen shi hususiya ne ya yi sigina da idonsa. To ta ina ne annabawa? Shari'a a addinin musulunci, wanda ya fara yin ya fice aka saukar da ayan ya fice shine a wato Amr bin Hisham. Amr bin Hisham aka ce shine dalilinsa aka saukar da ayan ya fice. Wasu kuma suka ce a'a, wanda aka saukar da ayan ya fice a kansa sun yi maganganu da yawa. To a taƙaice dai annabawa ta ina ne za ka samu ba su yi ƙarya ba, ba su yi zagi ba, ba su yi ha'inci ba, ballantana sabon Allah? To ta ina ne za ka same su ka ce za ka cuce su? Ballantana a ce ka cuce su, ka kashe su da gaskiyarka, baka da wani wurin da za ka kashe annabi.
ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس.
To da kuma waɗanda suka yi kuskure suka kashe, wato ba ƙaramin laifi ba ne babba ka kashe mai cewa da'awa, wanda zai ce Allah ya ce, manzan Allah ya ce, ba tare da ya zage ku ba, ba tare da ya tsangwame ku ba, ba tare da ya taɓa ku ba, haka kawai don ya ce ƙalar Allahu ƙalar Rasulu, ku kashe shi.
فبشرهم بعذاب أليم.
Allah ya ce to ku musu albishir, yadda idan matar mutum ta haihu a zo a ce mata wance a yan goggonta ko innanta ko mijinta, a ce to matarka albishir, ya ce goro, daman na san matana tana mutsutsuka, tana naƙuda. Ai shine a karatunmu na baya wallahi ba mu taɓo faifayin naƙuda ba, ba mu taɓo faifayin naƙuda ba ɗalibai. Wallahi wata rana za mu zo mu buɗe faifayin naƙuda mu ɗan gutsura kaɗan. Kai, ba ciwon ciki ne ma aka ce idan mutum ya mutu ciwon ciki ya kashe shi ba ma ya yi ƙaramar shahada ba? To ka je ka tambaya kai ku ɗalibai, yara masu rashi masu raina iyayensu nan, je ku tambaye su idan jatuman cikinta na ciwo, je ku tambaye ta. Duk duniya ba abin da take ji, tana ganin kafanta na lahira, ta tabbata tana ganin za ta mutu. Ba kowace mace ba ne take tabbatarwa take haihuwa successfully, wato take haihuwa wato ba tare da ta tsorita ba, ba tare da mijinta ya tsorita ba, ba tare da danginta na kusa sun tsorita ba, ba tare da waɗanda suke kusa da ita sun tsorita ba. Kai, wata rana wallahi midwifery su ma tsorita suke yi. Ungozoma wanda ake kira da Hausa, wanda za ta yi ungozoma, kai yara da yaro, maza, mata, kai bari ku ji. Iyayenmu na da fa idan jatuma tana naƙuda har muciya ake tusa mata a baki. Muciya kan ba tuwo ake tukawa ba, tuwon dawa ko tuwon masara ba ko? To muciya ake sa mata a baki a ce mata ta yi nishi. Lokacin waɗansu ma karkaran ma wata wurin da za a je asibiti ma ba mota. Wallahi wata a jaki ake ɗaukanta, a jaki. Ka je ka gwada hawan jaki ka gani, in ya harbe ka a ciki za ka gane kuskuren ka. Amma jatumanka da ciki shine ainihin motarta, an ɗaura ta kan jaki. Wata jatuman a amalanke ake ɗaukanta don a zo a haife ka lafiya. Ba kai wani irin mugu ne ko wani irin muguwa ne ke. Wai da mutum na da mata, wai matar tana zagin jatumanka, kana jin daɗi, kana cewa wallahi ke ba dama ne ba, ba dama, matsiyaci kenan. Ba dama, ana zagin jatumanka kana cewa ba dama. To mala'iku ma ba za su barka ba, ballantana kai. Ba duka ba zagi, danna mata kawai. Danna mata red card. Idan tana da ɗan dama dama hankali, ka mata last warning, ka ba ta yellow card. In ba ta sa, kun san yellow card ko? Idan ana ball, Idan ana ball, in wani daga cikin wato abun nan players wani ya yi laifi, ana ba shi red card, ana ba shi yellow card. Ku tambaya, idan an ba shi red card me zai faru a playing? Akwai playing din da ba zai yi ba wasan ba ma, ko ba ka ba ne kai dan ball? Na gode. To in matanka tana raina jatumanka, ba ta yellow card, ba wai ka sake ta ba, ba ta yellow card. Idan an je gida a zauna, ka mata nasiya duka, ka mata nasiya uku, ka san akwai shedanun matan da sai ka gama nasiya, ka gama nasiya, gobe tirit abin da za ta fito da shi kuma jibi daban ne. Wai don mata ma tana burgewa ne ma, wai don an sako ki, an kore ki, an danna miki saki uku ko saki biyu, kin zo cikin mutane kina faɗa. In kina faɗa a wajen masu ilimi, suna kallon ki kawai ke doluwa ne ma, jahila ne. Wai suna kallon ki, wallahi akan babar sai sake ni. Wai in an tambaye da wata ta ce wallahi ban ce mata komai ba, baban nan ba. Kin manta kinsa da kika dinga danna ma tsohuwa. Zai yi wahalan gaske wallahi. Uwa, uwar mata, wato uwa, uwar miji, wallahi ta tsane ki sai dai ke kika fito da wani abu. Sai dai in ta ga kina mishi ba daidai ba, kina mishi satan abinci, kina mishi barnan abinci, ko kina ba ma ɗanta wahala, ita da ta sha wahala ta raina shi. Ku taɓa ku tambaye iyaye, idan an daki yaro haka sai ta ji har ranta. In yaron ta ya tsala ihu wai, wallahi uwa har cikin ranta take jin tsala ihu. Shi yasa kafiran da Fir'auna da zai kashe wata mata mai kitso, a gabanta ya yanka yaronta saboda ya fi zafi. Shi yasa arna masu bautan gunki Rumawa wanda za su kashe Annabi Yahaya, a gaban Annabi Zakariya suka yanka kan Annabi Yahaya, suka cire kansa saboda ya fi zafi. Duk wani mugun arne wanda ya yi bautan gunki na da da zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manyan arnan Qurayshawa da manyan arnan Qurayshawa da manyan kafirai, wato wanda suke Egypt lokacin Fir'auna, da manyan-manyan wato shaidanu wanda suka fitini Annabi Isa ɗan na Maryamu, manyan-manyan arna da suka matsa ma Annabi Isa ɗan na Maryamu, da manya-manyan arna wanda suka matsa ma Annabi Yahaya da Annabi Zakariya, da manya-manyan arna wanda suka matsa ma Annabi Musa, da manya-manyan wannan su ne arna. In kana tambayan arne, to ga arne nan. Kuna ganewa? Da wanda suka matsa ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ya zo Amru bin Hisham, Sumayya tana tsaye, ya ɗaure ta, ya ɗaure hannunta, ya ɗaure ƙafarta, ya ɗaure ta jikin itace turaku. Ta ce masa, tsumman da yake kwarkwata ya fi ka daraja, za ka ce ina son Muhammadu don son shi nake yi, shine na ina bar addinin shi na koma bautan gunki. Sai ya tuba ta tuba mishi yawu, sai ya ɗauko mashi. Ga mijinta yana ɗaure, ga ɗanta shi ma yana ɗaure, ga baban yana ɗaure, ga ta tana ɗaure, ga sauran mutane suna nan, ga Wahashi yana tsaye. Ya karɓi mashi a hannun Wahashi wanda ya kashe Sayidina Hamza. Shi ma contract aka bashi, ba laifinsa ba ne, contract aka bashi. Aka ce idan yana so a yi free ɗin shi, ya samu freedom, ya samu inci, a bashi kyauta, a bashi gift, a sallame shi a ƙangin bauta, to ya kashe wannan, tunda shi bawa ne. Dole ya musu abin da suka umarce shi, shi bawa ne. Saboda ko mutanen da idan suna tafiya da fatakai, fatakai suna tafiya, bayi ake saka su a gaba. Idan faɗa ne su fara taron faɗa, in an fara kakkashe su, ku yan ƴaƴa in kun ga saboda an kakkashe waɗannan su ba su da galihu, sai ku juya ku gudu. Saboda haka ya karɓi mashi a hannu, Sumayya tana tsaye, ya caka mata mashi ta baya sanda ya fito ta maranta. Ita ne mata farko da ta fara mutuwa a addinin Musulunci. To yanzu irin waɗannan ‘ya'ya, uwa irin waɗannan tausayi da take yi duk ba za ku gani ba. Idan mun yi magana ku ce mun yi son ra'ayi. Ba son ra'ayi ba ne. Wanda ya ce maka ka bi jatu maka, ka yi ma jatu maka biyayya, wallahi masoyinka ne a duniya. Ko ya kwalla maka mari, wallahi masoyinka ne.
Akwai 'ya'ya mata wanda sai su ce wai kai kana ka zo kana goyon bayan tsohuwar nan. Manzon Allah in dai bai goyi bayan yaro akan baban shi ba, to ban ga wani malamin da zai goyi bayan yaro akan baban shi ba.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله.
Allah ya ce bai zama daga cikin mumine maza ko mumine mata in za a yi hukunci ba, face sai dai a yi hukunci da abin da hukunci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan yi hukunci, idan mumini ko mumina na mace ko mumini namiji, in dai manzon Allah ya yi hukunci, the end hukunci shine ya zama mana wanda sunna wanda kuma za a yi amfani da shi, sai dai fa
أن يكون لهم الخيرة من أمرهم.
Sai dai fa a dokar musulunci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi a kotu, shi kuma shine annabin ƙarshen zamani, kuma yana shari'a da umarnin Allah. To ku kuma idan kuka zo al'ummarsa, kotu ne za ku bar wa hukunci. Ina fata an gane, kai ba za ka ɗauki hukunci da kanka ba. Ina fata an gane, duk yaron da yake so ya yi albarka ko ya da kuke take so ta yi albarka, to ta kyauta ma iyayenta. In dai tana kyautata ma iyayenta, za ta yi albarka. Wallahi za ka ga wani ta yi sana'a, ta yi wannan buge-buge, ta yi ta kasa. To in dai bata ci mutuncin iyayenta ba, bata ci mutuncin babanta ba, to jarabawa ne. In matan ta duba tana da girma, bata ci mutuncin mijinta ba, bata ci lokacin da take gida bata ci mutuncin iyayenta ba, bata ci mutuncin babanta ba, to jarabawa ne. Amma idan ta gani ta taba ci, to duk wanda ya bata ma jatumarsa rai, bashi ya ci, za a rama ko ba daɗe ko ba jima. Don haka ‘ya'ya mata, ku ji tsoron Allah, ku ɗaga hannunku yanzu. Duk wanda za su ƙara biyayya, ba wai za ana yi ba, ba wai ba a yi ba, kuna yi. Amma yanzu gaba ɗayan ku ku ɗaga hannu. Wane ne kowane sallah yanzu ya yi alkawari zai dinga yi ma jatumarsa addu'a da babansa addu'a suna raye? In dai ɗan kirki ne, ya ɗaga hannu ku gani. Za mu ga shaidanin da ba za ta ɗaga. Ko akwai aljana a nan tana zaune, wallahi ita ma ta ɗaga hannu. In ba haka ba muka gane ta aljanan, sai mun fitar da ita nan. Yawa, aljanu ma suna ma iyaye su biyayya, ballantana ku. Kai, ba ku taba ganin aladu ba? Alade wannan yana ma jatumarsa biyayya. Alade, akuya wannan da gudu zaka ga ya zo kwanta a jikin jatumarsa. Ba ku taba gani? Kai, dabba masu yi biyayya ma iyayensu. Kai, baka taba ganin muzuru ba? Wannan kyanwa da 'ya'yanta, ba ku taba gani ba? Suna ma 'ya'yansu, suna ma iyayensu biyayya. Duk inda suka bi, agwagwa wannan agwagwa inda ta bi, hanyar da ta bi, 'ya'yan nan suke bi. Ai biyayya ne. Ko wai sai an gaya muku wani aya, an ja ayan Qur'ani? Ai ba sai an ja aya ba. Kai, bari ku ji wani abu. Wannan Alqur'ani da ya zo ya riga ya gama hukunce-hukunce duka na duniya.
ما فرطنا في الكتاب من شيء.
Kawai malamai aikin su su bi su fassara ma mutane.
وكل شيء فصلناه تفصيلا.
Wa kullu shay'in, kowane irin abu ji Ubangiji, fassalnahu tafsila, mun raba shi daki daki. Masu su ya'ya su yi ma iyaye uba da uwa biyayya, mun raba shi daki daki. Su yi sallah, su yi salati, su yi istighfari, su yi azahar, su yi magariba, su yi isha'i, su yi la'asar, su yi asubahi, su yi qiyamul laili, su yi shafa'i da wutri, su yi ainihin wato rakatan fajri. Duk mun raba shi a cikin shari'a, mun rarraba. Sa'annan
قل.
Ka ce.
إن صلاتي ونسكي ومحياي.
Lallai kul, ka ce da su, inna salati, sallata, Wa nusuki, an-nusku wato shine yanka,
ونسكي. ومحياي.
Da rayuwata.
ومماتي لله رب العالمين لا شريك له.
Saboda haka
وبذلك أمرت.
Wato
وأنا أول المؤمنين.
To tunda sun san fasaran, kai ka ja, ni kai ka ja, kuma ka tsallake ban fasara ba, ni ba ruwana. Hukunci na kanka. Mala'iku, ku rubuta shi, shi yayi wannan.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي.
Allah ya ce ka gaya musu, kul inna salati, sallata, Wa nusuki, an-nusku wato shine yanka, Da Da kuma rayuwata, inda zan yi ko kai komo na rayuwata.
ونسكي. ومحياي. ومماتي لله رب العالمين.
Malamai suka ce wato wa mahayaya da rayuwata din, suka ce to shine malamai suka ce a nan duk sana'an da babu haram a ciki ka yi, addinin Musulunci bai hana ba. In dai sana'a da za ka yi in ba haram a ciki, to ba sai ka tambayi malamai ba. Ina fata an gane. Idan kuma ka ji da haram, to kar ka yi shi. Idan kuma ka ji halal ne, ka yi shi. Ina fata an gane. Duk hanyar da za ki yi ki daɗaɗa ma mijinki rai, idan ba haram a ciki ki yi shi. Amma in akwai haram, kar ki yi wanda akwai haram. Ina fata an gane. Wanda akwai haram, a miki rubutu a ƙafa, ki taka ayan Qur'ani, ki wanke, ki zuba mishi a soɓo, wannan haram ne. Ki tuɓe tsirara zigidir, a je a miki rubutu a jikinki, a wanke rubutun, a zo a baki, a ce ki zuba ma mijinki ya sha, ya sha na kwana 7, a mishi farfesu, a mishi ragadada, a mishi karkataka, a mishi ainihin wato ƴar tsululu, a mishi ƴar tukunya, a mishi ainihin wato menene sunan shi? Ragadada ko aram ya saba cin ragadada. In ka ga wata mata tana zuba wani ɗan ruwa baki haka cikin ragadada, to in dai ba kanwa ba ne to.
لا شريك له.
Allah ya ce wato la sharika la, ba ku da abokin tarayya, ba ku da abun bauta. Allah shine la sharika la, ba shi da abokin tarayya.
وبذلك أمرت.
Da haka ne aka umarce ku wato ku bautawa Allah, babu abun bauta shi kadai.
وأنا أول المسلمين.
Kuma lallai wato wa ana awwalal musulmi, sa'annan kuma ka yadda cewa kai musulmi ne, kai koyi da Annabi Ibrahim, kai koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad yana koyi da sallan da Annabi Ibrahim kafin a saukar da sallah, ya yi koyi da yadda Annabi Ibrahim yake sallah. Ya ce na yi kama da Annabi Ibrahim. Ya ce Annabi Isa ɗan na Maryamu ya yi kama da Urwa. Saboda haka kuna so ku ga Annabi Musa, ya ce Annabi Musa ya yi kama da wani, ga siffar shi yadda yake, ba jazir ba ne, sa'an nan ba baki ba ne, sa'an nan kuma ba chocolate color ba ne. Ya faɗa siffar Annabi Musa. Sa'an nan ya ce ga siffar Annabi Dawud, Annabi Dauda ga shi ma inda yake, ba babba ba ne, ba mai kiba ba ne, ba mai ƙaramin ruwa ba ne, yana nan tsaka kuma ba dogo ba ne, ba gajere ba ne. Sa'an nan gashi shi ga siffar shi yadda yake, ya ce kaza kaza, duka aka yi siffanta. To kenan wannan mu gane addinin Musuluncin nan an ce mu kuma mu yi koyi da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karbo mana wannan sallah, Jibril ya koya masa a jikin ɗakin Ka'aba, to mu yi koyi da wannan sallah.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر.
Ai kusan fasara wannan.
وذكر الله كثيرا.
Ina ce kusan fasara wannan, ba kwana kwana nan mun fasara ba. Eh, kace wai me?
لقد كان لكم في رسول الله.
Allah ya ce hakika wallahi wato koyi, abun koyi shine daga koyi daga Annabi Muhammad.
أسوة حسنة.
Shine kyawawan ɗabi'u masu kyawu.
لمن كان يرجو الله واليوم الآخر.
Duk wanda ta san za ta gamu da Allah, ya san zai ga tsaya gaban Allah a mishi tambayoyi, ga shi ga Ubangiji, ga tambayoyi tashin kiyama, to ya aikata wannan.
وذكر الله كثيرا.
Sa'annan kuma ya dinga tasbihi yana ambata Ubangiji, subhanallah, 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 shine wa zakarallah, ko Allahu akbar. Kai wuta wannan idan ka mata kabbara tsorita tsorita take, sai dai in baka ganta ba. Gobara idan ana gobara, manzon Allah ya ce kabbara za ku yi mata. Don haka in kuma takabbaran, wala Allah ku ga ta lafa, wala Allah ba ku ga ta lafa ba. Malamai suka fede suka ce hikiman yin kabbaran, Allah zai ba da nasara, sai a ci nasarar wutan. Fire service din sun zo nan da nan, sai kaga suna saka chemical nasu suna fesawa. In suna fesa chemical ɗinsu, sai kaga kawai wutan yana lafawa. Allah ya ba su nasara. In kuna kabbara, gobara in ya tashi, to Allah yana ba da nasara, sai kaga dabaru ya zo, wutan an samu, wutan yana sauƙi. Ina fata an gane. To kuma Allah yana jin daɗi a mishi kabbara, saboda Allah ya fi kowa. Da wannan ne waɗansu wurare suke rubutawa a hawa, idan ka zo hawa za ka ga suna rubutawa Allahu Akbar, kana haura hawa.
Ko hawan step, ko hawan ɗaki, ko hawan tudu, ko hawan kwari, ko hawan gulbi, ko hawan hanya, ko hawan tafiya. To in kana gani kaga kana hawan nan kana ƙara tsawo, sai ka riƙa cewa to Allah ya fi wannan hawan girma, Allah ya fi wannan hawan girma, Allahu akbar. Kun gane ko? Amma kada a zo a baki labarin wani abu ki ce kai jan taɓo kaza, a'a, ba yin haka. Ko kuma kai ɗan kaza, buhun taɓon kaza ki dura, a'a, ba haka. In an yi sai ki ce Allahu akbar ko subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah. Ina fata an gane. Kuna faɗan wannan, Allah yana son wannan, mala'iku daɗi suke ji. Ka faɗi siffan abincin mala'iku, mu'amalar mala'iku, tasbihin mala'iku, aikin mala'iku, duk abun kirki suna yin tasbihi, kwaɗe, tsuntsaye, kifaye, sai dai har
وإن من شيء إلا يسبح بحمده.
Sai dai kawai ku ne ba ku san tasbihi ba, kowane irin abu yana yin tasbihi ma Allah.
ولكن لا تفقهون تسبيحهم.
Allah ya ce sai dai ku ne ba ka fahimtar tasbihi, amma komai yana yin tasbihi. Saboda haka gidan da ake yin tasbihi to ba ƙaramin gida ba ne a wajen Allah. Kuma mala'iku suna yin respecting gidan, suna girmama gidan. Tun daga goman farko ku dinga karatun Qur'ani. Kowane yaro a tara shi, wanda ya iya alamtara a yi, wanda ya iya abun nan kula uzu rabbin nasi ya karanta, wanda ya iya suratul a'la ya karanta, wanda ya iya suratul naba'i shine amma ya tasa'alu kenan ya karanta, wanda ya iya suratul jinni shine quluhiya ya karanta, wanda ya iya suratul munji wato shine suratul muluku tabara ya karanta, wanda ya iya yusabbihu ya iya ya karanta, wanda ya iya qad sami Allahu mujadala wato ya karanta shine izu 6, wanda ya iya suratul Rahman ya karanta, ar-rahman ya karanta, wanda ya iya Ahqaf qaf qur'an al-majid ya karanta izbi 8, wanda ya iya ya je ya karanta inna fatahna laka fataha, ya je ya karanta suratul abun nan Ahqaf ya karanta, wanda ya iya wala tujadilu ya karanta, wanda ya iya ainihin wato suratul maryama ya karanta. Kawai in kana karanta ba duk ka iya. Wanda ya iya karatun Qur'ani daga Bakara hannasi ya karanta surori 114, kafin Ramadana ka sauke Qur'ani. Mu kan ma da in muna zafin kai ma kafin Ramadana ma kowane goman ƙarshe muna saukan Qur'ani. Kowane goman ƙarshe muna saukan Qur'ani. In kana zafin kai kuma wajen karatun Qur'ani kana so saboda tilawa, kowane kwana 3 ka sauke Qur'ani. Za ka ji wahala ba yadda ka san tuwo haka za ka ji kana karatu. In kana karatu ba ruwanka da disturbing. Ko shaidanu ne suke damunka, kina yawan jin damuwa na shaidanu na wani abu, in kin kama karanta Qur'ani duk wannan ba za ki ji ba. Sai kana ko soyayya kake ji, da ka fara karanta Qur'ani duka za su gudu. Kana gama karatun Qur'ani soyayya sai ya dawo. Ya ne ya ce to gani na dawo. Yanzu a ci gaba da soyayya, magana Qur'ani na dan aje ta. Da ka ba a'udhu billahi sai farka da gudu yana tusa far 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 far. Kana dainawa sai ce ma Allah ta daina, sai danno sai ya zo. In kana karanta Qur'ani, shi yasa kuke ga makaranta Qur'ani ko ba su da kuɗi za ku ga su bulbul, babu su saka kaya mai kyau, sai dai mai hasada ya ta jin haushin su. Amma babu a Najeriya, na san babu masu hasada a Najeriya, ko akwai? Babu a Najeriya. Duk Najeriya ba masu hasada. Ba masu hasada. Ko kuna ganin Najeriya muna akwai masu imani ba? Ba masu hasada, ba munafakai mata, ba munafakai maza, babu a Najeriya. Babu masu hasada, babu masu gulma, babu masu ƙarya, babu. Ai mu mutanen Najeriya mun more. Kace me?
ربكم أعلم بما في نفوسكم.
Mun ji shi.
إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا.
To ai mun ji shi.
وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل.
To yanzu shine abin da kuke bi na bashi. Wa ati zul qurba haqqahu wal miskina. Ko?
وآت ذا القربى حقه والمسكين.
Allah ya ce ka bawa ati zul qurba haqqahu. Waɗanne ne ati zul qurba haqqahu? Kuma muku tambaya. A Qur'ani, me wannan Qur'ani ayan ne yake nufi? Ati zul qurba Shine malamai suka ce abin da ake nufi da atizul qurba, uwanka farko dukiya ne kake da shi, ko abinci ne kake da shi, ko kyauta ne za ka yi. Abinda Qur'ani aya yake magana, ku buɗe kunnen ku da kyau ku ci. Su wane ne wanda suka wajaba a kanka? Number one shine number one aka ce 'ya'yanka.
يسألونك ماذا ينفقون.
Tsaya, za mu ka aje ayan nan yanzu, zan karɓe shi, ka aje yanzu. Next shine zan karɓa. Atizul qurba suka ce 'ya'yanka, in kana da arziki babu laifi ka saya ma 'ya'yanka kaya, ka saya musu abinci, ka ciyar da su, su ci, iyalanka su ci, su sha, su saka abubuwan zamani. Amma ka yi hankali, kar ka saya musu sutura wanda za su ɗaukani Allah da shi. Kar ka saya musu sutura wanda za su saka lace ne amma babu lining a ciki, zai zama wato sharshar, yana reflecting, yana nuna tsiraicinsu. Saboda idan baban ne ya sayo, ya ba za ta ji wahalar sakawa ba. Za su ce da ba kyau, da baban ba zai sayo ba. In baban zai sayo, sai so lace ɗin da lining ɗin, ko ya ce to duk tunda an sayo kayan nan, kada wata ta saka kayan, sai kowa ta je ta nemi lining, ta ba ta faɗa kuɗin lining ɗin a bata ta je ta saya. In ka yaga ka fita daga hukuncin Allah, ba za a kama ka ba. Kun gane? Next, haqqahu, zul qurba haqqahu shine wanda uwanka ɗaya ubanka ɗaya. Kun gane abin? Uwa ɗaya uba ɗaya. In za ka ba su kyauta, ko da akwai sauran mutane, fara ba ma waɗannan. Suka ce to kila wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya duk sun mutu. Domin idan wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, idan ka mutu, idan namiji ne zai yi gadonka, za a ba shi gado. Amma idan kana da 'ya'ya maza, gadon zai kore daga cikin abin da za a bashi, ba zai samu tsoka da yawa ba, amma za a bashi wani abu. Kun gane? To amma bari in mun samu maganan gado za mu yi magana. Wannan ni ina magana ne wa atizul qurba haqqahu. Ku ba ma wane ne na kusa? 'Ya'ya. Wane ne na kusa? Wanda uwa ɗaya uba ɗaya. Kuna ganewa? Suka sake cewa to in za ka sake bayarwa sai wane ne? Sai wanda kuma uwarku ɗaya, wanda kuke uba ɗaya kila ya mutu, yanzu wanda kuke uwa ɗaya ne amma ubanku ba ɗaya da ita ba, amma uwarku ɗaya ne da ita, to ku bata. Kuna gane karatu? To wanda kuke uwa ɗaya ba ta nan ta rasu, sai wanda kuke uba ɗaya. To shi ma in ka zo in ka bayar ma wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, next sai ka bawa wanda kuke uba ɗaya, saboda wanda kuke uwa ɗaya ya mutu. Ina fata an gane. Suka ce to idan babu har yanzu sai a duba ina 'ya'yan baffanai. Kuna ganewa? Wa ati zul qurba haqqahu, ina 'ya'yan baffanai, ku ba su 'ya'yan baffanai ɗin nan, wato kanin baba ko wan baba, ɗauki kyauta ka bashi, ko na mace ko namiji, ɗauka ka bata. To baffanai ka duk sun mutu, ba su da 'ya'ya maza, 'ya'yan mazan ma duk babu su, ko akwai masu mutu. To ka ɗauko yafindannai, wato ƙannen uwa ko yayan uwa, ɗauko kyauta ka ba su. Ina fata an gane. A ɗauko kyauta a ba su. Wa ata zul qurba haqqahu.
وآت ذا القربى حقه.
Ka ba su. To malamai suka ce idan akwai ɗan babba, akwai ɗan kawu, wato ƙanuwan uwa, akwai kuma wan baba ko ƙanin baba, sa'annan kuma akwai wanda kuke ciki ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya, sannan akwai wanda kuke uba ɗaya, ko kuma akwai wanda kuke uwa ɗaya, to duk ka haɗa ka ba su, ka tara su duka ka haɗa ka ba su. Idan ka yi wannan, to ka ba da wa atizul qurba haqqahu. Wannan su ne alqurba na kusa da kai, su ne wannan in ka samu gwamna su ne za su fi kowa murna, su za su fi kowa takama, su za su fi kowa alfahari. Waɗannan da kake aka ce ka ba su, idan ka buge mutum da mota, in mutumin ya mutu, Su ne za a samu su tax, kowa ya kawo haraji, za a yi maka ajo, za a tara kuɗi saboda za ka biya diya. Waɗannan a cikinsu za a tatso. Kuna ji ko? Ba 'yan gefe ba tukuna, waɗannan su ne za a ɗora musu. Su kuma hikiman haka, idan an nemo kuɗi a wajensu, to wanda ya bayar shekara 2 ana karɓan kuɗi, kamar adashe ke zubawa, kuma ba zai ɗiba ba, za a biya diya ne. To kana tsammani in ya gama diyan nan ba zai maka faɗa ya ce wallahi in ka sake buge mutum da mota, to ni dai ba zan biya ba, kuma ka ga wahalar da muka sha, kuma idan ka sake buge mutum da mota, na rantse da Allah kar ka neme ni, ni bana daga cikin dan uwanka. Kai ya zafi ko ba ka ba ne? Kaga za a ja maka kunne. Gobe in kana tafiya da mota zaka duba tayan mota. Gobe in kana tafiya da mota zaka dinga duba hydraulic na mota. Wannan Road safety da kuke gani da VIO da kuke gani, wannan su duba parking light, brake light, horn su duba, ku gane, suna dubawa double trafficator, duka wannan akwai ka'idodin shi. Amma mutum shi da kanshi kamata ya ba sai VIO ya gaya maka magana suɗewan taya ba, ba sai VIO ya gaya maka maganar seat belt ba, a Road safety maganar seat belt ba, kai ma ya kamata da kanka ka gane. Kun gane? Saboda ka addinin Musulunci yana magana akan duk mutumin da yake da waɗannan suke nan da aka irga, to haƙƙinsa ne ya ba su, wato abin da yau Allah ya bashi na arziki ya ba su. Wa ati zul qurba haqqahu.
والمسكين.
Wal miskin, akwai mutumin da a cikin danginka shi ka san yana da buƙata, ta yi waɗannan duk sai su zama masu arziki. Ai akwai dangin da za ku gani duk masu arziki ne, waɗannan duk sun fi ƙarfin wato abinci, sun fi ƙarfin wajen zama, sun fi ƙarfin sutura, sun fi ƙarfin mota, sun fi ƙarfin wato rayuwa. Kun gane? To sai ka nema daga cikin 'yan uwa, wannan su sai dai a ƙara musu jari. To amma sai ka nema kuma miskin daga cikin dangi, daga cikin mutane, daga cikin 'yan uwa. Almiskin shine wanda bai da abinci sai ya fita ya nema. Wani bai da abinci, abincin sati, duka wannan ana kiran shi miskini ne. Wata mijinta ya mutu, bazawara ce, ita miskiniya ne. Wata bata yi aure ba, ita miskiniya ne. Ina fata an gane. Duk budurwa, duk ko tana riƙe iPhone, ko tana riƙe iPhone 14 ko iPhone da zai zo gaba, amma iPhone 20 ne da zai zo, kowane irin ma iPhone da za ta riƙe, kowane irin mota da za ta riƙe, idan bata da aure sunanta miskiniya ne. Haka manzon Allah ya faɗa, a bata, a ji tausayinta, ba a kwato nata a cinye ba. Ina fata an gane. Akwai kuma waɗansu iyaye su suke barin 'ya'ya mata su ce, to yau ba mu da ci, ba mu da na sha, ki san inda zaki ki je ki nemo mana abinci. Ku kuka buɗe mata lasisi ta san inda za ta nemo mana abinci. Ba a haka. Kuma ku daina barin 'ya'yanku su dinga yin 'ya'ya mata su nemi abu da kansu. Haƙƙin uba ne da uwa, idan ba ta yi aure ba, haƙƙin ku ne, ku ne cinta da shanta, ku kula da makarantanta ku bata. In kuka barta tana biyan makaranta da kanta, kuka barta tana sayan sutura da kanta, kuka barta tana sayan abinci da kanta, to za ta zubar da darajar ku, kuma za ta je ta yi, in ta ga dama za ta kama haya da kanta tana biya. Ba ku isa ku mata faɗa ba, kuma ba ku isa ku ce ga shawarar da za ku bata akan wanda za ta aura ba. Wannan ba ku isa ba, saboda ku kuka buɗe kofan tun daga farko kuka buɗe. Saboda in ta ga dama za ta iya cewa iyayenta sun rasu duka, ba wanda ya taimake ta, duk an gudu an barta, an watse an barta. To da an watse an barta, yanzu ita take nema ma kanta. Don haka dole in za ta nema, yaushe za ta nemi yaki halak yaki haram, dole za ta nema. Kuma ba mafaɗi, ba wanda zai tsawatar mata ido domin a tsawatar, saboda ita take neman komai da kanta. Saboda haka ba daidai ba ne, kada ku yi haka nan. Ina fata an gane. Sai ka ce me? Wal miskin.
وابن السبيل.
Wa bani sabil. Wa bani sabil al-munqati fi safari, shine wanda matafiya, mace ne za ta yi tafiya ko namiji ne zai yi tafiya, Alaman shi ka gan shi a luxurious bus ko a Model F, irin wannan mota kamar Model F, wato kamar Toyota bus, Toyota bus, ko a Sharon ko Galaxy, ko gane ko 404 wagon, ko kuma ainihin wato Vectra, ko kuma kun ganta akwai matan da suke shiga lori main roka ba ta da kuɗi. To in kun ga irin waɗannan da waɗancan, matafiyi taimakonsa ake yi, in ji addinin Musulunci ya faɗa. Idan ya zo ya yi magana ya ce ku taimake ni, guzurina ya ƙare. Shi yasa kullum nake ce ma direbobi, Allah ya musu albarka. Mafi yawa direbobi kullum a cikin sadaka suke, don zai yi wahala su yi lodi kwana 2 wani bai zo da Ghana Must Go shi bai ce kuɗinsa bai cika ba, don Allah a rage mishi, a ɗauke shi a mota, kuma zai ɗauka. Suna nan, Allah ya musu albarka. Ba ka kar mu manta da direbobi, Allah ya sakanta musu da alheri.
Amin.
Duk wanda ya taimaki wani sai Allah ya taimake shi.
إن تنصروا الله ينصركم.
Allah ce balle ma a aikin addini. Allah ce in kun ina aikin addini ne, in tansurullah, in kuka taimaki addinin Allah, Allah ya ce yansurkum, Allah ya ce zan taimake ku.
ويثبت أقدامكم.
Allah ya ce zan tabbatar da digadigan ku ma, wato bayan bakwa nan ma, wato bayan ku, ƴaƴan ku, zuri'an ku, Allah ya ce sai na rama, sai na musu abu mai kyau.
ها أنتم هؤلاء.
Allah ya ce ha antum, wannan ha'ula'i, wannan aikin sadaka, wannan aikin masallaci, wannan aikin makaranta, wannan aikin marayu, wannan aikin almuka fi safari, wannan aikin zawarawa, wannan aurar da mata, wannan aurar da zawarawa. Duban abin da gwamnatin Kano take da sauran gwamnoni, aurar da zawarawa nan ba ƙarami ba. Wata mata tana so ta yi aure, wallahi bata da kuɗin baita form. Akan baita form nan wallahi sai ta fasa aure. Wata kuma tana so ta yi aure ba gado, tun da abun zamani ne. Don da wuya ne kaga ka aure mata ta je ta kwanta, an yi saka diya diya mai lumbe, an ɗauko ta an je an aje ta akan taburman kaba. Nana Aisha, Nana Fatima ba tulu ba, tulu ne shi ne deep freezer su lokacin su tulu randar ruwa, su filo irin filo rimi ɗin nan shi ne aka ɗauka aka je suna na Asma'u, su da suka je suka kai ta ɗaki, suka kai Nana Aisha, Nana Fatima, har yadda za a yi waliman ma sanda aka rubuta aka faɗa walima, an yi gurasa, an yi soye-soye irin nasu na wancan ƙarni, an yi shi duka. Kuma kusa abun mamaki, kaf manzan Allah sallallahu alaihi wasallam jikokin shi duk duniya jikokin shi ta Sayyidina Ali ne. Saboda kafin ƴaƴa mazan kafin su girma sun rasu, ba wani namijin da ya taba aure a cikin ƴaƴan manzan Allah, ba wanda ya taba aure, duk a ƙanana suka rasu. Ruqayya kuma ai kun ji ta ba a Badar ma ba, ai Sayyidina Umar Usman bai je Badar ba, ai ya tsaya yana kula da jinyan ƴar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ruqayya da Ummul Kulsum, ai duk sun rasu. Wanda Utuba da Utaiba dama su za su aure su, suka ce sun fasa, suka ba manzon Allah izgili da walakanci, suka ce to ba za mu aure su ƴaƴanka ba, ƴaƴan Abi da Abi, suka ce ba za mu aure ƴaƴanka da Ruqayya da Ummul Kulsum ba. Sai Allah ya saka ta ma manzon Allah, ya sa Sayyidina Usman duk ya aure su. An aure wannan ta rasu, aka aure wannan. Kusan Zainab ƴar Nana Khadija ne, ita ne babban ƴar Nana Khadija, ta rasu, tana da ƴa jika wanda ake kiranta wato Umaima, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Umaiman ita ne ta aure Sayyidina Ali bayan Nana Fatima ta rasu. Kaga dai duka jikokin dai Sayyidina Ali ne. Nana Fatima ita ta haifi Hassan da Husaini, duk jikokin manzon Allah da suka yi nasu. Wata rana idan na zo ina karatu ina jin daɗi, ba wai abin da nake nufi ba wai yanzu ba na jin daɗi ba. Akwai lokacin da in ina karatu zan dinga jin karatu suna sauka a kai na ƙwaƙwalwa, ba na tunani. Ina fata an gane, ba tunanin kula. Ko ba ku san kula ba?
Pressure, ba wani stress, ba wani damuwa. To idan ina zubawa, zan zuba muku nasaba, ku ji inda nasaban ya zo. Har yanzu sai mun nemo a sansanin duniya a 2024 nan inda suka bazu. Sai dai na ga dama, amma kun kawo sadaka zan yi, ba ku kawo ba zan yi ba.
ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله.
To ku mutane, wane ne za su taimaki addinin Allah, su taimaki makarantu, su taimaki masallaci, a dinga renovating masallaci, ana maintenance masallaci? Ga wani attajiri ya gina masallaci, amma kun bar masallaci yanan gizo, wato da koki, yanan gizo da gizo-gizo da datti ya bata masallacin, ba kwa shafa mata fenti, POP ma ta fara crack, ta fara, ga globe din masallacin ya fara mutuwa, sannan kafet din masallacin ga kuɗin cijo, sannan kafet din masallacin ya rube, ya suɗe, yana wari, yana karni masallaci. Ba kwa kawo turare a masallaci, ba kwa kawo turare wajen da mala'iku suke so, wajen kalman Allah. Ba ruwanku da gyara masallaci, ba ruwanku da ɗura ruwa a buta, ba ruwanku da share masallaci. Wanda yake share masallaci ma kuna gani wato ya tsufa ne, wanda yake aikin masallaci kuna ganin wawa ne, wanda yake kiran sallah bai da sana'an yi ne, har kuna camfi, kuna cewa idan mutum yana kiran sallah talauci, wato talauci, kwanan nan zai mutu da talauci. Subhanallah.
فمنكم من يبخل.
Wane ne yake rowa? Fa minhum man yabkhal. Ana neman irin waɗannan agaji. Ga makaranta wani attajiri ya gina, an ce student ba su da kuɗin da za su gyara wannan makarantar, ya rushe, ma'ana ya ɓule, zinc ɗin yana zubar da ruwa idan ana damuna, ko kuma ka wato abin nan ceiling ɗin wato wani wuri ya burme, ya rinza, ga soakaway bayan ɗaki ya lalace, ga katan wato plaster ɗin yana ɓaɓɓarewa, ba kwa taimakawa, kun yi rowa da dukiyarku. Irin waɗannan, da wannan ake girma, da makaranta ake girmama Allah, da makaranta ake sanin addini, da makaranta ake sanin girman Ubangiji, da makaranta ake sanin girman darajar manzon Allah, da makaranta ake sanin ɗalibai suke samun lahira, da makaranta ake neman sana'an duniya da na lahira.
ومن يبخل.
To duk wanda ya rowa, in ji Allah.
فإنما يبخل عن نفسه.
Allah ya ce to bai hana ni ba, Allah ya ce ya hana kansa ne, domin daman duk wanda ya aikin alkhairi sakamako zan bashi.
والله الغني وأنتم الفقراء.
Marowata mata da marowata maza, Allah sai ya ce a gaya mu.
والله الغني وأنتم الفقراء.
Allah ya ce marowata na Asia da marowata na Europe da marowata na Arab, duk inda marowaci ne, Allah ya ce.
والله الغني وأنتم الفقراء.
Kai, idan akwai a Afirka, na san Afirka ba marowaci. Idan akwai a Afirka ma, Allah sai ya ce a gaya muku me?
الله الغني وأنتم الفقراء.
Ina marowata wanda suke Ramadana, cikin Ramadana ba ruwansu da su saye kamu, su ba su dama kunu a kawo sadaka, ba ruwansu da yin kosai a ba mu mutane wanda ake wahala. Ga kwanon suga ya zama da tsada, ga kwanon gero ya zama da tsada, ga kwanon abinci ya zama da tsada, ga bayin Allah suna nan suna cikin wahala, suna cikin jin yunwa. Kuna da kuɗi, ba ku fitar da zakka ba, ba ku taimaka ba, ba ku bayar ba, ba ku taimaki al'umma ba, ba ku taimaki mata zawarawa ba, ba ku taimaki miskinai mata ba, ba ku taimaki ainihin wato almuka fi safari, ba ku taimake su ba. Kuna nan da dukiya, za ku mutu ku bar shi. Allah ya ce
والله الغني وأنتم الفقراء.
Allah ya ce a gaya muku, to in ni Allah ne, ni Allah ni wallahu, Allah ya ce ni mawadaci ne, mawadaci ne ga bayina, ni mawadaci ne.
وأنتم الفقراء.
Wa antumul fuqara. Allah ya ce ku ne mabukata, ku ne dole ku nemi iskar sha, ku ne ku nemi iska oxygen wanda za ku dinga sha kuna numfashi. Ku ne fuqara, ku ne wanda za ku nemi ruwan sama, ku ne fuqara, ku ne wanda za ku nemi lada, ku ne fuqara wanda za ku nemi lafiya, ku ne fuqara wanda za ku nemi ilimi, ku ne fuqara wanda za ku nemi duniya, ku ne fuqara wanda za ku nemi abin da za ku ci, ku ne fuqara wanda za ku dinga juya kuɗi ko yaushe za ku dinga. In Allah ya ga dama sai ya ruwan gold. Kai, na ga wani malami ma Ya ce idan ya ga dama, Allah ya ga dama, sai ya zuba ruwa da yake zuba a tsakiyar teku, irin tsakiyar Atlantic nan, duk ruwan da yake sauka shi ne yake zama diamond a ƙasa. Ba na bakin gaban teku ba, na tsakiyar tsakiyar teku. Haka wani malami ya faɗa. To sai me? Kuma ku kun sani ƙasar nan, su masu ilimin haya da aka shirya ƙasar, shirin farko sai aka shirya ruwa, sai aka shirya ƙasa. Da aka sake shirya ƙasar, sai aka shirya inda kusan da mu mutane muke, sai aka zuba mana gwalagwalai da zinari da zet da zita da lead da kuza da tantalite da wolframite da columbite da ainihin wato menene, corundum. Duka Allah ya yi da azurfa, duka sai ya shimfiɗa mana a cikin ƙasa, duk a ƙasar da ake cirewa. Sai ya shimfiɗa mana, ya ce wannan abun amfanin ku ne, bari in ajiye muku, na san bayina, ina tausayin ku, akwai masu tasbihi, akwai masu girmama ni, akwai masu tsarkake ni, akwai masu tare mini addini na, akwai masu hidima ma addini, akwai masu gadar ma mutane su gane addini, akwai masu karantar da addini, akwai masu tausayi, akwai masu taimakawa masu attajirai, akwai maluma wanda akwai malamin da zai zauna wallahi tallahi bai da buhun masara a gidansa, amma zai fito ya zo ya muku sallah, zai fito ya zo ya muku tafsiri, zai zo ya zo ya muku karatu, sai in yayi magana ku ce Allahu Akbar. Malam yana karatu yana jin yunwa. Wata ma tsaban waɗansu man ka samu mugaye, ko matan malamin ta yi gaye ma sai suna cewa haka, sai ga tana haka. Sai ga sun yi haka. Wani kuma in aka samu shi kuma araman, aka ga arama ya saka sabon kaya, sai haka. Kai mutane, wasu sun fi so su mutum ya shiga irin na ya saka riga jallabiya oversize. An fi so a ga malami ya zama bingi-bingi.
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء.
Allah ce ba ni ne na shimfiɗa muku ƙasa arda firashan, na shimfiɗa muku ƙasa ga ta nan shimfiɗa, ba ni na shimfiɗa muku ba.
وأنزل من السماء ماء.
Wa anzala minas sama'i ma'an. Allah ce muka saukar da ruwa, tana sauka mai zaƙi, mai daɗi, baka jin ta da zartsi. Duk ruwan duniya da kuka sani, zaka je ku duba abun ban mamaki a duniya, ku buɗe kunnen ku ji da kyau. Ka kurbi ruwa da yake Afirka, ka kurbi ruwa a Najeriya. Idan kana Kano, idan ana ruwan sama, kurbi ruwan in ana ruwan sama, tari ruwan sama a Kano lokacin da ake ruwan sama ka kurba. Ka dawo Jos, in ana ruwan sama ka kurbi ruwa da ake yi a Jos. Idan ana ruwa a Maiduguri, tari ruwan sama na Maiduguri ka kurba. Idan ana ruwa a Sokoto, ka kurbi ruwan sama da ake yi a Sokoto ka kurba. Idan ana ruwa a Onitsha, kurbi ruwan sama na Onitsha ka kurba. Idan ana ruwan sama a Ekiti, ka tari ruwan sama ka kurba. Idan ana ruwan sama a Ondo, ka kurbi ruwan sama ka kurba. Idan ana ruwan sama a Taraba, ka kurbi ruwan saman ka kurba. Idan ana ruwan sama a Benue, ka kurba ruwan saman ka kurba. Idan ana ruwan sama a Ghana, ka kurbi ruwan saman Ghana ka kurba. Idan ana ruwa a Cameroon, ka kurbi ruwan saman Cameroon ka kurba. Idan ana ruwa a Nijar, ka kurbi ruwan saman wato Nijar ka kurba. Idan ana ruwan saman Benin Republic, ka kurbi ruwan saman Benin Republic ka kurba. Idan ana ruwan sama a Saudi Arabia, ka kurbi ruwan saman Saudi Arabia ka kurba. Idan ana ruwan sama a Dubai, ka kurbi ruwan saman Dubai ka kurba. Idan ana ruwan sama a Qatar, ka kurbi ruwan saman Qatar ka kurba. Idan ana ruwan sama a America, ka kurbi ruwan sama a America ka kurba. Idan ana ruwan sama a China, ka kurba ruwan saman China ka kurba. Idan ana ruwan sama a G7, ka kurba ruwan saman G7 ka kurba. Za ka ji duka ruwan saman iri ɗaya. Amma me isa Atlantic Ocean daban, Bahar Hind daban, Bahar Muhit daban? Idan baka san wannan ba, tambayi geographers. Ruwan ma akwai wanda ruwan tekun zaka gan shi blue, blue, blue. Akwai wanda zaka gan shi yayi light, yayi haske.
Akwai wanda zaka gan shi yayi kalan omo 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 omo. Idan baka gane wannan ba, a ruwan teku kana kurba, akwai mai zaki, akwai mai zartsi. To kuma ga duk wannan baka gane ni'iman Allah ba, wai sai na ja muku aya na fasara, duk baka gane wannan karatun ba. To ja aya ka fasara.
وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم.
Allah ya ce sai mu fitar da tsirrai, wannan arziki ne gare ku, ji Allah.
فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Kada ku sanya wa Allah abun bauta na daban, kishiya abun bauta na daban, wa antum ta'lamuna, alhali kun sani fa cewa Allah nan shine Allah, kuma shi yayi wannan sama, shi yayi ruwan nan, shi yayi waɗannan, ya tsaga waɗannan tekuna ɗin.
وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل.
To yanzu mun ji ka ba ma ɗan uwanka wanda yake danginka na kusa, ka ɗauko ka ba ma miskini wanda yake da buƙatar abinci, ko mace mai buƙatar abinci, ka ɗauko kuma ka ba ma almunkan ofis safari wanda guzurinsa ya ƙare, sewa.
ولا تبذر تبذيرا.
Wala tubazzir tabazira. Allah ya ce to kar ku yi almubazzaranci. Su Abdullahi dan Abbas da Katada suka ce abin da ake nufi da almubazzaranci, duk in dai dukiya ne da zaka ba wa ƙaninka ko wanka ko yarka ko goggonka ko babbanka ko kawunka ko wanda kuke uwa ɗaya ko wanda kuke uba ɗaya ko wanda kuke dangi, duk ko wanda ka ba mu miskini ko wanda guzurinsa ya ƙare, duk wannan abin da ka bayar, wannan ba a kiran shi almubazzaranci. Ko sa abin da ake kira da almubazzaranci? Duk kuɗin da ka kashe shi ba ta hanyar Allah ba, ba ta hanyar danginka ba, ba ta hanyar miskinai ba, ba ta hanyar mabukata ba wanda shari'a ya yadda ba, in dai ka kashe kuɗin nan ko ₦10, sunan shi almubazzaranci.
يسألونك ماذا ينفقون.
Suna tambayar manzon Allah ma za yunfiqun, me za mu yi ga dukiya Allah ya ba mu. Tsaya, akwai wani ɗan kabilan Banu Tamam, dan Banu Tamam ya ɗibo dukiya ya zo samu manzon Allah, ya ce ga dukiya, waye me zan yi? Ya ce dukiyanka nan ɗauka ka ba ma 'ya'yanka, ɗauka ka ba ma waɗanda suke kusa da kai da dangi, ɗauka ka ba ma ainihin waɗanda suke mabukata, ɗauka ka ba ma ainihin waɗanda suke da wato cikin talauci, ɗauka ka ba ma waɗanda suke cikin wahala, ɗauka ka ba ma wanda suka tambaye ka, ɗauka ka ba ma wanda ba su roƙe ka ba. In ka bayar, sauran dukiyar ɗauka ka yi amfani da shi. Haka ake kashe dukiya. Wata rana akwai kawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya tambaye manzon Allah, ya ɗibo dukiyarsa gaba ɗaya, ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah, dukiya na ɗin nan yaya zan yi? Zan ɗauki dukiyar nan zan ba ma, zan raba dukiyar nan, ma'ana zan sadakar da dukiyar nan, bai da lafiya ne. Sai manzon Allah ya ce a'a, ba za ka sadakar da dukiyar kan nan ba, ka bari abin da za ka yi. Sai ya ce to na raba dukiya na kashi biyu, zan yi sadaka, kashi ɗaya zan aje. Manzo Allah ya ce a'a. Ya ce to zan raba dukiya na kashi uku, kashi ɗaya in yi sadaka in yi alheri, kashi ɗaya in aje yana juya dukiya, kashi ɗaya kuma in yi hidiman gida. Sai manzon Allah ya ce eh haka. Manzon Allah ya bashi shawarar nan, da yana rashin lafiya sai ya zo ya warke. Aka ce bayan ya warke har ya aihu a cikin wannan, a wannan rashin lafiya. Kawu ne daga cikin kawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokaci yayi da na gaya muku tarihin shi wannan sahabi. Har yanzu dai kuna bi na bashi wa atizul qurba, ba mu gama ayoyin ba. Don haka za mu gama fede su, mu gama bayanin su kafin nan mu yi. Ai yanzu dai kun gane abin da ake nufi. To Allah ya muku albarka, Allah ya zauna da Najeriya lafiya, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Abin da muke da shi daidai, Allah ka ba mu ilimi mai albarka. Wanda muka yi na kuskure kuma Allah ka yafe mana. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka sa mana albarka. Allah ya sa muku albarka. Wacce take da buƙata na alkhairi, Allah ka biya mata. Wacce take da buƙata na alkhairi, Allah ka biya mata. Wanda yake da buƙata na alkhairi, Allah ka biya masa. Allah ka ba mu zaman lafiya cikin Najeriya. Allah ka ba mu zaman lafiya cikin Najeriya. Allah ka ba mu zaman lafiya cikin Najeriya. Matan aure, Allah ya ba ku ikon yi ma mazajen ku biyayya. Matan aure, Allah ya ba ku ikon yi ma mazajen ku biyayya. Ƴaƴa, Allah ya ba ku ikon yi ma iyayen ku biyayya. Ainihin wato waɗanda mazajen su suka rasu, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Wanda suke zama da mazajen su, Allah ya haɗa su cikin aljannar firdausi. Muna roƙon Ubangiji, ƴaƴa yara kuma Allah ya Ba ku ilimi mai albarka.
Amin.
Allah ya ba ku ilimin tsoron Allah.
Amin.
Allah ya ba ku ilimin da za ku taimake addini, ku taimake 'yan uwanku.
Amin.
Muna roƙon Ubangiji masu taimakon addini ko a nan ko a wani gari ko a wani ƙasa, muna roƙon Ubangiji Allah ya taimake mu.
Amin.
Allah ya ba mu zaman lafiya.
Amin.
Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi.
Amin.
Kamar da